حين لانا. فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيا ورتل القرآن.
الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka na Sultan Sa'ad Abubakar da ke a nan shiya Gwiwa a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace rana cikin ranakun watan Ramadan. Yau Laraba 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Kafin mu ci gaba, an ce wani ya zo ya musulunta ko? Bismillah, bismillah. To masha Allah, ya sunanka? Kafin ka
Adekunle sunana.
Adekunle ko?
Yes.
Kana son karɓi musulunci ko? Kuma babu wanda ya cilasta ka karɓa ko? Ko akwai wanda ya cilasta ka? To shikenan. In ni kalma sai ka maimaita. Ashhadu Allah ilaha. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ma'ana abin da kace shine ka shaida ba abin da ya cincinta a bauta mana gaskiya sai Allah, ka shaida ba a bauta ma kowa sai Allah, kuma ka shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ka yarda da wannan? To shikenan, ka zama musulmi kamar kowane musulmi. Yanzu sai batun yin wanka da yin aski. In ka yi aski ya yi kyau, ka yi wanka, ka yi aski, ka fara sallah kamar sauran musulmi, ka kame bakinka, ya kasance azumi ya wajaba gare ka. Muna roƙo Allah ya yi albarka ga wannan musuluncin naka, Allah ya sa ya zan ƙaruwa ne ga musulmi gaba ɗaya. Masha Allah. Sunanka, kana son ka bar sunanka da kulle ko kuma kana son ka canza?
Abdulmalik nika so.
To Abdulmalik, ka za Abdulmalik. Mun yi maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, wa maliki yawmiddin rawihi nafi'u. Masha Allah. Tafsirin Suratul Kahfi, kuma jiya mun tsaya aya ta 32. Mun tsaya ayoyin da ke magana game da wasu mutane da suka je suka ce ba za su zauna da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba sai ya jefar da talakawan da attare da shi, su Abdullahi bin Mas'ud, su Bilal, su Ammar, su Suhaib, su Khabbab. Wai su ba za su zauna tare da su ba, dole dole sai dai a aje musu nasu aji daban, waɗanga nasu aji daban. Annabi ya zauna da su daban yau, gobe ya zamna da su da talakawa daban. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna musu cewa, aya 31 muka tsaya, sai Allah ya nuna musu, ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi ya hana shi cewa ya juya zuwa ga masu kuɗi ya bar talakawa. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mai falala wa'annan talakawan masu ambaton Allah safe safe da yamma, kuma ya nuna ya musu alƙawalin aljanna. Ai su talakawa wa'anda ke ambaton Allah talakawa ne ko masu kuɗi, Allah ya musu alƙawalin aljanna, jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa yalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabraqin muttaki'ina fiha alal ara'iki ni'mat thawabu wa hasunat murtafaqa. Yau za mu tashi aya ta 32, inda Allah zai ba mu labarin misalin wata aljanna ta nan duniya. Har yanzu dai Allah ya nuna musu cewa ba komai ba ne don ba ku yi imani ba, ba komai ba ne don kun ce talakawa, ku kuna ganin kuna da kuɗi. Ku bari a ba ku misali, mai kuɗi ma zai iya zama talaka. Yau kissa ce mai daɗi cikin kissoshin Suratul Kahfi. Dama Suratul Kahfi ta ƙunshi kissoshi ne da labarori. Yau za mu tashi wata kissa mai daɗi a cikin Suratul Kahfi wadda za ta nuna mana cewa kuɗi ba komai ba ne a rayuwar duniya. Allah shine wani abu, imani shine wani abu. Kuɗin daga nan duniya ma suna iya ƙarewa, ba su da tabbas. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa mi, Alaramma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا، أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Allah ya ce wadrib, mala ya ce ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad, fadrib ai ij'al, ka sanya lahum gare su, ai lil kuffari ma al mu'minina, alaƙar kafirai tare da mu'minai, ka sanya musu mathalan, ka ba su wani misali. Qur'ani cike yake da misalai, umurni, hani, misalai, kissoshi, wato duk wata hanya da za ta jawo hankalin mutum. Idan hankalinka bai jawo ta wannan hanyar bai jawo ta wannan hanyar. Idan baka fahimci wannan baka fahimci wannan. Don shi wata ra'ayi umurni, wata ra'ayi hani, wata ra'ayi ba da misali, wata ra'ayi ba da kissa, a ba da tarihi, a ɗauki darasi daga waɗannan abubuwa ake so ka dai fahimta, ka dai fahimta ba wanda ake bauta mana gaskiya sai Allah, ka fahimta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo Allah ne, ka fahimci akwai ranar sakamako. Wannan duk shine saƙon da musulunci ya zo da shi. In ka fahimci haka sai ka yi abin da aka umurce ka domin ka samu sakamakon, kuma ka nisanci da abin da aka hana ka. Sai Allah ya ce ka ba su misali da wasu mutane guda biyu. Ja'alna li ahadihima, ku ji abin da Allah ya ce, ja'alna li ahadihima, mu muka sanya ma ɗaya daga cikin su jannataini, muka ba shi gonannaki guda biyu, min a'nabin, kuma gonannakin nan na inabi. Gonar inabi ita ce mafi kimar gonaki. Ko yau in ka je kasuwa sayan inabi ba kamar kuɗin mangoro yake ba, ko kuɗin lemu, ko kuɗin ayaba. Duk inabin da ya yi nauyin lemu to kuɗi ne sun ninninka kuɗin lemu, kai ka sani wajen saisuwa. Haka gonar inabi ta fi gonar dabino, ta fi gonar lemu, ta fi gonar duk wani kayan itace. Gonar inabi ita ce babba. Sai Allah ya ce ja'alna, mu muka sanya lahu gare shi a jannat li ahadihi ma ga ɗayansu jannatayn min anabin, wato musulmi ne da kafiri. Wasu malamai sun ce wa da ƙane ne, wa da ƙane ne, dan uwan mijin Ummu Salma ne na da Abu Salma da dan uwan shi. Wasu sun ce a lokacin Bani Isra'ila ne. Ala kulli halin ko wani lokaci dai ne mutum biyu ne, musulmi da kafiri. Ɗayan kafirin sai muka sanya mai gona guda biyu Allah ya bashi min anabin, kuma gona ba kowace irin gona ba, gona ta inabi, mafi girman gona kenan. Wa hafafnahuma bi nakhlin, kuma muka kewaye mai ita da itacen dabino. Yanzu gona abin da a ciki gona ce ta inabi, daga waje kuma an kewaye ta da itacen dabino, domin inabi bai da ƙarfi, inabi lafe-lafe yake, amma dabino ƙarfi gare, ko itacen dabino ƙarfi gare su. Sai Allah ya sa gona ta iyaka ga kima, abin da a cikin ta inabi ne, dabino kuma da shi aka zagaye ta. Wa hafafnahuma bi nakhlin waja'alna bainahuma zar'a, kuma tsakanin wa'annan gonakin guda biyu, ji abin da Allah ya ce wa hafafnahuma, mu muka kewaye mai ita da dabino, waja'alna, mu su Allah muka sanya bainahuma zar'a, tsakanin wa'annan gonakin guda biyu muka sanya mai kuma wasu 'yan gonaki, wasu 'yan tsiro suna fitowa na sauran abubuwan da yake so. Watan gona ainihin ta ta inabi ce, gonakin guda biyu duk inabi a ciki, mafi tsada abubuwa. Sannan muka kewaye gonakin da dabino mai ƙarfi cikin itace, mafi ƙarfi cikin itace, domin kada wani abu ya samu gonar shi. Sannan wa hafafnahuma bi nakhlin waja'alna bainahuma zar'a, tsakanin gonannakin guda biyu muka sanya tsiro. Kiltal jannataini atat ukulaha, sannan kowace cikin ɗaya daga cikin biyu ɗin nan na gonaki ta zo da tsironta cikakke, walam tazlim minhu shay'a, babu abin da ya rage ciki. Watan gonar ba ta yi abin da ake cewa kai wannan gonar tana buhu 100 amma dai bana ta yi buhu 99 ba, a'a, walam tazlim minhu shay'an, komai bata rage ba. Watan duk shekara aka tashi noman gonakin sai Allah ya sa musu albarka, babban abin da aka iya samu ga irin wannan gonan shi aka samu kowace ta kawo. Shine ce walam tazlim minhu shay'an. Sai ce Allah ya ce kuma wa fajjarna khilalahuma nahara, mu muka sanya ƙoramu tsakanin su. Watan ba sai yayi ban ruwa ba, ba sai yayi Allah ya sa a samu ruwa wannan shekarar ba, ba sai yayi roƙon ruwa ba, a'a, cikin gonakin akwai ƙoramu suna yawo. Duk abin da ake Allah ya mai aiko. Gonaki guda biyu aka bashi, ba gona ɗaya ba. Kowace gona ta inabi ce, ba ta lemu ce ko dabino ko wani ƙaramin 'ya'yan itace ba, mafi tsada.
Aka kewaye mai wa'annan gonakin da dabino, sannan aka sanya tsakanin gonakin guda biyu, aka sanya mai wasu shibki-shibki da tsiro da yake so, ko a wurin yaji kyawu. Sannan kuma aka sa ƙoramu suna kai suna kawowa, ba sai yayi wahalar ban ruwa ba, sannan kuma ba sai yayi roƙo a yi ruwa daga sama ba, ba sai ya aza hannu ga gaba ba yana tunanin za a yi ruwa ko ba za a yi ruwa ba. Sannan wa kana lahu thamarun, haka muka bashi kuɗi. Samar ba na 'ya'yan itace, ya ɗauka na 'ya'yan itace kuma ya ɗauka duk wani abu na kuɗi. Muka bashi zinari, muka bashi azurfa, muka bashi wata, muka bashi abubuwa da yawa. Bancin ga gonaki ne kuma ga dukiya. Faƙala li sahibihi, sai ya ce ma aboki ne musulmi, wa huwa yuhawiruhu, yana tattaunawa da shi, sai ya ce ana ni, kun ji Allah ya bashi fa, Allah ya ce fa hafafnahu ma bi naqlin waja'alna, duk mu muka yi ta. Sai ya ce ana aktharu minka malan, ni ni fika yawan dukiya. Wannan shine halin butulu. Allah ya ce ni ni yi mai, ni ni bashi nisa. Tun ɗazu Allah faɗin yake shi yayi mai, amma da ya tashi magana wajen bugun gaba sai ya ce ni adda ana aktharu minka malan, ni na fika yawan dukiya, wa azzu nafara, na fika yawan yan uwa wanda in an tashi yaƙi ko an tashi wani abu za su kare ni. Wannan shine halin duk butulu cikin ɗan adam. Da kaji mutum yana ɗin ni adda nau ne, to yana ne butulu ne. Na ƙwarai yana tuna Allah ya bani. Don sai Allah ya ba mu misalin, sai ya ce ni bashi, ni yi mai kaza, ni sa mai kaza, ni sa mai kaza. Da ya tashi faɗin hali ne sai ya ce ana aktharu minka malan, ni ni fika dukiya, wa azzu na fara, ni ni fika girman yan uwa. Hali ne na maƙiyi Allah, hali ne na mai butulci ga Allah, ya yi alfahari ma wanda baya da, ya ce ni ina da dukiya, ni adda mulki, ni adda digiri, ni adda kaza, kai baka da. Wannan ba hali ne na mutumin ƙwarai ba. Mutumin ƙwarai tawadu'u yake in Allah ya bashi, kaskastar da kai yake, mai da lamarin yake ga Allah. Kamar yadda za mu ji wannan zai wa dan uwan shi wa'azi ya ce ga yadda ya kamata ka yi. Kun ga mi yayi? Ya zage wannan dan uwan nashi, ko ya nuna mai cewa na fika dukiya, na fika yawan yan uwa, wato yayi suka ga ya nuna shi ba kowa ba ne. Wa dakhala jannatahu, ya shiga wannan gona tashi da shi da wannan mutum yana yawo da shi yana gwada mai ni ni fika. Allah ce wa huwa zalimun li nafsihi, alhali ya zalunci kai ne, domin yayi kafirci, yayi butulci ga Allah, yayi tsammanin alfahari ya kai. Sai mutum ya je diba gona tai ko kamfani ne, yana daga kai, yana alfahari, yana tafiya guda guda. Allah tabaraka ta'ala ya soki mai irin wannan, ya ce wa dakhala jannatahu, ya shiga wannan gonar tashi, wa huwa zalimun li nafsihi, alhali yana mai zalunta kanshi. Qala, ya ce ma azunnu an tabida hadhihi abada. Ga kuskure na biyu, ya ce ma azunnu an tabida hadhihi abada, ban tsammanin wannan gonar ta kare har abada. Wannan ita ce wauta ta masu kuɗi. In ka tashi cikin kuɗi sai ka yi tsammanin ba za su taɓa karewa ba. Wannan shine wauta ta masu lafiya. In kana da lafiya sai ka yi tsammanin ba za ka taɓa rashin lafiya ba. Wannan shine wauta ta masu mulki. In kana da mulki sai ka yi tsammanin ba zai taɓa karewa ba. Ko dai wani ya faɗi ga baki ko kuma aikin kai ya nuna haka. Duk lokacin da Allah ya baka dukiya ko Allah ya baka mulki ko Allah ya baka wata ɗaukaka, ka dinga bugun gaba, ko baka ce kana tsammanin bai karewa ba, aikin ka ya nuna kana tsammanin baka bai karewa. Kaga kuskure ne na biyu kenan. Bayan yawa wancan alfahari sai ce ma azunnu an tabi da hadhihi abada. Wasu su ganin suka talauci yana samun wanda bai da wayo ne. Shi ya san inda yake investment, ya san inda yake sa dukiyar shi, ya san inda yake kai ta ta karu. Shine wannan da ganin yawan dukiya tai ga yadda ta fito da gonar inabi an kewaye ta da dabino, ban buƙatar ruwa, ban tsoron ayi fari, ga ruwan ciki suke yawo. Ma azunnu an tabi da hadhihi abada, ba ni tsammanin wannan gona har abada za ta ƙare. Kai wa ma azunnu sa'ata qa'imatun, ni qa'imatan, ni ba ni tsammanin ma za a yi tashin alkiyama, ni ban yarda da wannan tashin alkiyama da kuke magana ba. Wala in rudittu ila rabbi, ko mun koma inda Allah, mun koma an ce an yi tashin kiyama, la ajidanna khairan minha munqalaba, za a bani wadda tafi wannan a can ai, saboda ai ni Allah yana so na ya bani, dan je can zai bani. Haka waɗanda ba su da wayo suke tunani, wanda Allah ya ba duniya son shi yake yi. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika, mu muke ba waɗannan muminai, muke ba kahirai daga basuwa ta Ubangijinka. Ba da dukiya, ba da lafiya, ba da mulki baya nuna Allah yana son ka. Allah ya ce kullun numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i, kowannen su mu muke ba wannan, muke ba wannan. Amma shi wannan tunda an bashi dukiya, an bashi duniya, an bashi wa'annan gonakin, sai ya rudu, sai ya ce ai ko an je lahira inda Allah shi za a ba wanda ya fi yawa, domin shi Allah yake so.
Ya aka yi wancan miya an samai? Ku kiyaye yanzu da aka yi. Ku kiyaye da aka yi. Yanzu abin da ya fara da shi, ya fara suka ta ne ko? Ya ce ni na fika dukiya, na fika yawan yan uwa. Sannan sai ya fara girman kai, ya fara nuna cewa shi ya haɗu. Saboda haka wannan abin Allah ya bashi ne saboda wani matsayi da yake da shi. Sannan ya yi inkarin cewa ba za ma a yi tashin alkiyama ba. Ya jero su su uku, laifi uku da ya yi. Dan uwa ne ya yi.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب، أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
Na'am.
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا، فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من
Khairan min jannatika.
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Yayi amma Allah tabaraka ta'ala ce ya cewa qala lahu sahibuhu, sai wannan abokin nashi musulmi sai ya ce mai, ko wannan dan uwan nashi, wa huwa yuhawiruhu, yana magana da shi da muhawara da shi bayan ya gama jin abin da ya faɗi, sai ya ce aka farta billazi khalaqaka min turabin, yanzu kana kafirce ma wanda ya halicce ka daga ƙasa. Bai fara da ramuwa ga kai ne ba, kai za ka cewa ka fi ni kuɗi, sai ya fara abu da ya yi na uku shine ya soki Allah, ya ce baya tsammani ana tashin alkiyama. Ta haka ya kamata mai da'awa kai ya kasance kai ne yake rama ma, ya kasance an taba Allah kake fushi ba ya an taba ka ba. Ji yanzu abin da ya fara, ana a'azzu minka malan, me ya fara ce mai? Ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Shi an magana da ya fara yi, shi dan uwan nashi ya fara suka, amma da dan uwan nashi ya zo ramawa sai ya fara rama ma Allah, sai ya ce akafarta billazi khalaqaka, yanzu kana kafirce ma wanda ya halicce ka. Duk wanda yake fushi in shi aka taba ba Allah aka taba ba, to wannan ba fushin Allah yake yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance komi aka yi mai yana haƙuri, amma ya taba Allah to yanzu kan baya haƙuri, yana ramawa. Don haka ya kai mai da'awa, ya kai mai wa'azi, ya kai mai kira zuwa ga Allah, kai haƙuri da waɗanda ke sukarka, da waɗanda ke zaginka, da masu suka halittarka, da masu suka baka da abin hannu, da masu suka baka iya ba, da masu suka baka waye ba, kai haƙuri da su. Amma in an taba Allah to kai ƙoƙari ka rama ma Allah. Wannan shine a dole, shi a wajibi ga duk wanda an taba Allah, ka nuna fushi, ka nuna damuwa, ka nuna ba a yi daidai ba, ka fara gyarawa. In mutum ya zo ya taba ka, ya taba Allah, in za ka yi mai gyara akan taba ka da yayi, ka fara yi mai gyara inda ya taba Allah. A fara kare haƙƙin Allah. Haƙƙin Allah shine na farko. Sai ya ce aka farta billazi khalaqaka min turabin, yanzu kana kafirce ma wannan da ya halicce ka daga turbaya, thumma min nutfatin, sannan da digon mani. Domin bayan yayi girman ka ya alfahari, sannan ba kowa kake ba, da ƙasa an kai ka. Don shi da ya zai mai wa'azi sai ce kana kafirce ma wanda ya halicce ka daga ƙasa, kai da aka halitta daga ƙasa, thumma min nutfatin, sannan da digon mani, thumma sawwaka rajula, sannan ya daidaita ka kazan mutum, kazan dan adam, kazan wanda kake haka isa kai alfahari cewa kana da aljanna, kana da gona. Lakinnahu wallahu rabbi, sai dai ni wannan da ka kafirce ma shine Ubangiji na, shine Allah Ubangiji na. Wala ushriku bi rabbi ahada, ni kan bani shirka da Ubangiji na da komai. Ina magana shirka? Wancan cikin abin da ya faɗi akwai shirka ciki? Babu. Abin da yake nuna shirka shine haɗa wanda bauta wurin Allah. Amma malamai sun ce shirkar da a ciki ya mai da cewa nashi ne, ana aktharu minka malan. Bayan Allah ya ce shi ya bashi, sai ya nuna cewa shi shi adda. Don haka wannan magana Allah ya baka Ka zo ka yi alfahari ka ce kai adda, wani yana ka sanya kanka wani tamka ga Allah ne. Wannan ayat tana cikin ayoyin da malamai ke kafa hujja da su wasu cewa da kafirci da shirka duk ana yi musu laƙin abu ɗaya. Dama abin da a shirka shine ka haɗa wani da Allah. Shi bai haɗa wani da Allah wajen bauta ba, abin da yayi kawai yayi alfahari ya ce ba a tashin kiyama. Wanda ya ce ba a tashin kiyama ba shi ake ce ma shirka ba. Wanda ya ce ni ban yarda akwai Allah ba, ba shi ake ce ma shirka ba. Wanda ya ce ni ban yi imani da annabi ba shi ake ce ma shirka ba. Wannan kafirci ake ce mai. Shirka shine ka haɗa wani da Allah wurin bauta. Allah ya baka ka ce na godewa ne, ko ka shiga musiba ka kira wani Allah, ko kuma ka ce akwai Allah da ake bauta ba akwai wani Allah da ake bauta ma, wannan shine shirka. Amma nan Allah bai faɗi yayi hakan ba. Abin da Allah ya faɗi yayi kafirci ne ba shirka ba ne. Amma sai da wajen bashi ansa sai ce wala ushriku bi rabbi ahada, ni kan ba ni shirka da Ubangiji na, ba ni haɗa kowa da shi wurin bauta. Sai malamai suka ce taujihin shirka a ciki domin ya nuna shi adda, watan ba wani abin bauta ya kira kuma bayan Allah ba. Abin da ya yi shine ya kira kai ne, ya ce shi adda, bancin Allah ya ce shi ya bashi. Bayan ya gama mai da gefen Allah sai ya ce fa asa rabbi an yu'tiya, wai sai ya ce walaula idh dakhalta jannataka. Sai ya zo mai na biyu bugun gaba da yayi da shi adda, sai ya ce walaula idh dakhalta jannataka, da dai lokacin da ka shiga gonarka, qulta ma sha Allahu la quwwata illa billahi, da ka karanta wannan addu'a ka ce ma sha Allahu, Allah ya ga dama yabban wannan abin, la quwwata illa billahi, babu mai ƙarfi sai Allah, watan ka mai dan ma Allah ƙarfi kenan. Haka ya kamata kowane mu yayi. Hadisi ya tabbata cewa duk wanda Allah ya ba wani arziki na dukiya, Allah ya ba wani arziki na 'ya'ya, ya shiga ciki ya diba ya ce masha Allahu la quwwata illa billahi, to Allah ba zai gwada mai abin da yake ki gare su ba, wato wani babban musiba ba za ta same shi ciki ba. Don haka addu'ar da ya kamata kai kenan, ka shiga sabuwar mota ka ji daɗi, AC na bugun ka, sai ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Ba yaro zaka ce ba ka sai da ni sai motar ga, ba da kai ka sai motar ga. Komi kuɗinka, komi wahala ka dubara ka wajen nema, kowa ya san da haka. Akwai wani a unguwar ku ba sai an je ko ina ba, ya fi ka ƙarfi, ya fi ka dubarar nema, Allah bai bashi ba, sai ya zama dan dako. Wani professor ne na business management, amma yana nainawa wani aiki da bai taba zuwa makaranta ba, ba abin da ya yi ille kawai yana nan sai ya zama professor na business management, sai wani ya ɗauko shi ya bashi aiki ya dinga yi, yana bashi dukiya. Wani na nan ƙarfi gare amma sabkale yake na wani wanda bai da ƙarfi, wanda bai da ƙarfi Allah ya ba buhuhuwa, sai shi ko ya dinga sauke mai daga mota, yana saukewa daga mota ana biyan shi. Don haka ba ƙarfi na jiki yake sa a samu ba. Don haka in ka samu duk abin da ka samu na dukiya, kamata ka ce masha Allahu la quwwata illa billahi, masha Allah, abin da Allah ya so ne ya bani, babu mai ƙarfi sai Allah. Ƙarfi na dubara, ƙarfi na jiki, ƙarfi na ilimi, ƙarfi na sanin nema, duk ga Allah yake. Haka ya kamata mumini ya kasance na tawazu'u. Ba dukiya ba, duk abin da ka samu bai kamata ka gode ma kowa ba sai Allah. Sai ka fara gode ma Allah sannan ka ce wani ta hanyar ka ne samu, kai ma na gode. Don Allah annabi sai ya ce la yashkurullaha man la yashkurun nasa, wanda baya gode ma mutane baya gode ma Allah. Amma mugun kuskure ne wani ya baka ko muƙami ko kwangila, ya ce wala ushriku bi rabbi ahada, ni kan ba ni shirka da Ubangiji na, ba ni haɗa kowa da shi wurin bauta. Sai malamai suka ce taujihin shirka a ciki domin ya nuna shi adda, watan ba wani abin bauta ya kira kuma bayan Allah ba. Abin da ya yi shine ya kira kai ne, ya ce shi adda, bancin Allah ya ce shi ya bashi. Bayan ya gama mai da gefen Allah sai ya ce fa asa rabbi an yu'tiya, wai sai ya ce walaula idh dakhalta jannataka. Sai ya zo mai na biyu bugun gaba da yayi da shi adda, sai ya ce walaula idh dakhalta jannataka, da dai lokacin da ka shiga gonarka, qulta ma sha Allahu la quwwata illa billahi, da ka karanta wannan addu'a ka ce ma sha Allahu, Allah ya ga dama yabban wannan abin, la quwwata illa billahi, babu mai ƙarfi sai Allah, watan ka mai dan ma Allah ƙarfi kenan. Haka ya kamata kowane mu yayi. Hadisi ya tabbata cewa duk wanda Allah ya ba wani arziki na dukiya, Allah ya ba wani arziki na 'ya'ya, ya shiga ciki ya diba ya ce masha Allahu la quwwata illa billahi, to Allah ba zai gwada mai abin da yake ki gare su ba, wato wani babban musiba ba za ta same shi ciki ba. Don haka addu'ar da ya kamata kai kenan, ka shiga sabuwar mota ka ji daɗi, AC na bugun ka, sai ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Ba yaro zaka ce ba ka sai da ni sai motar ga, ba da kai ka sai motar ga. Komi kuɗinka, komi wahala ka dubara ka wajen nema, kowa ya san da haka. Akwai wani a unguwar ku ba sai an je ko ina ba, ya fi ka ƙarfi, ya fi ka dubarar nema, Allah bai bashi ba, sai ya zama dan dako. Wani professor ne na business management, amma yana nainawa wani aiki da bai taba zuwa makaranta ba, ba abin da ya yi ille kawai yana nan sai ya zama professor na business management, sai wani ya ɗauko shi ya bashi aiki ya dinga yi, yana bashi dukiya. Wani na nan ƙarfi gare amma sabkale yake na wani wanda bai da ƙarfi, wanda bai da ƙarfi Allah ya ba buhuhuwa, sai shi ko ya dinga sauke mai daga mota, yana saukewa daga mota ana biyan shi. Don haka ba ƙarfi na jiki yake sa a samu ba. Don haka in ka samu duk abin da ka samu na dukiya, kamata ka ce masha Allahu la quwwata illa billahi, masha Allah, Abinda Allah ya so ne ya bani, babu mai ƙarfi sai Allah. Ƙarfi na dubara, ƙarfi na jiki, ƙarfi na ilimi, ƙarfi na sanin nema, duk ga Allah yake. Haka ya kamata mumini ya kasance na tawazu'u. Ba dukiya ba, duk abin da ka samu bai kamata ka gode ma kowa ba sai Allah. Sai ka fara gode ma Allah, sannan ka ce wani ta hanyar ka ne samu, kai ma na gode. Don Allah, annabi sai ya ce la yashkurullaha man la yashkurun nasa, wanda baya gode ma mutane baya gode ma Allah. Amma mugun kuskure ne wani ya baka ko mukami ko kwangila, ke ka Allah ya kaddaro ka samu, ka samu. Don shi annabi sassan da ya iya tauhidi, annabi da ya san Allah fiye da kowa, mutanen Makka suka kore daga da Makka da shi da ƴan uwan shi da mutanen shi wanda suka imani da shi, suka je Madina. Mutanen nan na Makka suka bi su yaƙin Badar. Mutanen Madina ɗin nan da waɗanda suka hijira suka taimake shi, suka kare shi, suka yaƙi tare da shi daga mutanen nan na Makka. Suka sake dawowa ta shekara yaƙin Uhudu. Har yanzu dai mutanen nan na waɗanda a tare da shi suka fito suka yaƙi da shi, suka yi wahala, aka kashe 70 cikin su, aka raunata 70, aka kashe mai baffan shi. Suka sake dawowa gazwatul Ahzab, waɗannan mutanen suka fito tare da shi, suka taimakai, aka yi yaƙi, aka sake fitowa yaƙin kaza, yaƙin kaza, ya fito da su sulhun Hudaybiya, aka mai da su suka koma tare, suka sake dawowa fatahu Makka. Sai Allah ya taimake, sai aka buɗe Makka, sai ya samu nasara ga wayannan mushrikan, wayanda wayannan muminan su suka yi ta taimaka mai wajen yaƙi ya samu nasara. Amma da annabi ya tashi sai ce alhamdulillahi alladhi anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Yace shi kadai yayi, Allah kai kadai kai wannan aikin. Yace alhamdulillahi allazi anjaza wa'adahu, na gode ma Allah wannan wanda ya cika alƙawali nai, wa nasara abdahu, ya nasartar da bawa nai, wa hazama al-ahzaba wahdahu, ya wace wannan runduna shi kadai. Haka Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ina wanda suka taya ka yaki? In Allah bai ba su dama ba, za su taya shi yaki ba. Don haka wa yayi aiki? Allah yayi aiki. Don haka su kuma sai annabi ya dinga kyautata musu, yayi musu ihsani, an samu ganima a ba su, annabi ya yabe su, Allah ya musu alƙawarin aljanna. Amma wajen godewa ake gode ma? Allah da yake gode ma. Iyaka iyaka wani ya maka ni'ima ka fara gode mai baka yi sujudu shukuri ba, ka fara cewa alhamdulillah Allah na gode, Allah ya sa aka samu wannan aikin. Sannan ka ce ma wanda ya samu maka aiki na gode, kai ma ka yi ƙoƙari. Amma dai a zuciyarka ka san wa ya baka aiki? Allah ya baka aiki. Domin ya ga dama sai an samu offer ta zo ya zan ka mutu baka da rai, zai za a ba gawa offer? Ba za a bashi. Sai an je an samu offer an dawo, ya zan baka da lafiya, baka iya fita aikin, ya zan baka da ka samu ciwon hauka, ko kuma Allah ya sa mai tsanuwarka a hana maka offer. Don haka Allah shi ya yassare ya sauwaƙe maka hanyar da kake samun komai. Don haka Allah ya fata ka fara gode ma masha Allahu la quwwata illa billah. Wannan addu'an masha Allahu da la quwwata illa billah, ko masha Allahu la quwwata illa billah, ko masha Allahu la haula wala quwwata illa billah, wannan duk ana karanta su lokacin da aka cikin wata ni'ima. Kai adda ni'ima ko wani ka gani da ni'ima. In ka ga wani da ni'ima, kai abin da ake cewa masha Allahu barakallahu lahu. Wasu na cewa masha Allahu tabarakallahu, amma ya fi ka ce masha Allahu barakallahu lahu. Watan duk abin da ka gani na ni'ima gare ka ne ko ga wani ne, kamata ka ce masha Allahu, haka Allah ya so, kamar san ma Allah ƙarfi. Don haka ainu gaskiya ne, abin da ake ce makandun baka. Hadisi ya tabbata wani mutum cikin mutanen Madina yana da kyawu sosai jiki, sai ya cire tufafi ne yana wanka, sai wani ya biya cikin mutanen Madina, sai ya ga jiki ne zakkyau, sai ya ce kai mifi wannan mutumin kyau. Sai ainu ya kama shi, sai nan kuraje suka fito mai ga jiki, sai rashin lafiya ta kama shi, sai ya faɗi. Aka je a gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce a alama ya qatulu ahadukum akhahu, don mi ɗayan ku zai kashe dan uwan shi? Halla barak, misa bai ce barakallahu lahu ba, ya ce masha Allahu barakallah. Don haka in ka ga wanda dukiya mai kyawu, in ka ga wanda mota mai kyawu, kamata ka ce masha Allahu barakallahu lahu, ko masha Allahu tabarakallahu. In ka karanta wannan addu'a, ko ka ce motar tana da kyawu, ainu ba za ta same ba, watan kandun bakan ka ba zai same shi ba. Annabi ya ce al ainu haqqun, kandun baka gaskiya ne. Da akwai wani abu da kai rigan kaddara, da kandun baka ya riga kaddara. Watan da akwai wani abu na iya samuwar mutum ko ba kaddaro ya same shi ba, in wani ya ga motar ka ce kai wannan motar ta yi kyau, to inda akwai wani abu da ke aukuwa ba da kaddara ba, da motar ga za ta yi accident ko ba yi kaddara ta yi accident ba. Kun ga ashe abin yana da ƙarfi sosai ko? To bale ma in ya ce in kandun baka ne yana da ƙarfi, to lalle motar ka za ta yi accident, lalle motar ka za ta iya kama da wuta, taya ka za ta iya faci gwagwadon yadda kandun baka ne yake. Wata ran ko motar ka ta yi faci ko ta yi accident ko wani abu ya same ta. Haka nan tufafinka, in wani ganci kai tufafin nan yayi kyawu, amma yana kama ka da sharadi in kai ba karanta azkarus sabahi wal masa. Amma in kana karanta azkarus sabahi wal masa, ko ya karanta kai ba zai same ka ba. Amma in sa'a ka tashi da bacci ba ka yi sallah kawai ka tafi ka ba karanta azkarus sabahi ba, magaci ta ba karanta azkarul masa'i ba, ka sa hula ta yi ma kyau, tufafi ta sun yi ma kyau, wani ya ce kai Kaga hular wancan ta yi mai kyau sosai. In bai da kandun baka ne, bai da ƙarfi sosai, kana ɗaga sai hular ka ta faɗi cikin ƙasa, kai ta kakkaɓa, ka rasa me yasa hular ka ta faɗi. Ko ka shiga wani waje kawai ta bugi wani abu ta faɗi, ko ta bugi wata ƙura, sai duk kyawun ka ya lalace. Ko kawai wani abu ya sai kai zufa, sai ga duk tufafinka da suka yake sun lalace. In kuma kandun baka ne yayi yawa, zai ya wuce nan, zai ya wuce nan har ya kai zuwa ga ya samu jikinka ko wani makauta ko wani gaba jikinka ta lalace. Don haka yake da kyawu mutum shi kan shi din karanta azkarus sabahi wal masa. Sannan shi in ya ga abu da ya burge shi ya ce masha Allahu. In ya ce masha Allahu tabarakallah ko masha Allahu barakallahu laka, sai wannan kandun bakan sai ya fita.
حين لانا. فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيا ورتل القرآن.